Masu sauraro, albishirinku, a yau ma mun kawo muku wani sabon littafi wanda yake cike da soyayya, izza, shagwaɓa, munafarci, duk dai a cikin wannan littafi
mai suna Izza da Soyayya.
A don haka sai ku biyo mu domin kasancewa da wannan littafi wanda Hadizatu Mrs. Kedi ta rubuta. Sauri take yi ta gama shiryawa ta wuce Islamiyya don ba ta ƙaunar a taɓa lafiyarta, saboda ba ta son a mata dukan makaranta ko kaɗan. Murya na jiyo daga waje tana faɗin, "Zuhura, ki yi ki fito ku tafi, Maryam ta biyo miki." Amsawa ta yi da, "To inna, ina zuwa." Wacce aka kira da Maryam ce ta ce, "Inna, ai da sauran lokaci." Inna ce ta ce, "Amma ai gara dai ku tafi da wuri, ko don Zuhura ba ta son duka ko kaɗan." Dariya Maryam ta yi ta ce, "Wallahi kuwa ba ta son duka Zuhura." Zuhura ce ta fito tana sa hijabi tana faɗin, "Maryam, mu tafi, in na dawo zan ci abincin." Inna da to ta bi ta kawai, nan suka fita inda Zuhura ke faɗin, "Maryam, ki ɗaga ƙafa kar Malam Isa ya dake mu, kin san halin shi baya afuwa. Ai ke Zuhura wani zubin yana rangwanta miki." Zaro ido Zuhura ta yi ta ce, "A ina yake rangwanta min? Ki ji ki da wani zance, kin ga ki yi sauri kawai." Dariya ta yi ta ce, "Mu je shugaban matsorata." "Eh na ji, ai tsoro halak ne." Da haka har suka isa makarantar, sun kai sa'a ba fara dukan makara ba. Aji suka shige suka zauna suka fara karatu. A USA kuwa kwance yake amma keken gadonsa, idanun shi a rufe, alamar bacci yake yi. Sanyin AC da ke fitowa daga ɗakin tare da wani daddaɗan ƙamshin da ke tashi a ɗakin. Komai na bedroom ɗin purple ne da fari. Komai na ɗakin ya haɗu fiye da tunanin mai tunani. Ni kam cewa nai aljannar duniya kenan. Waya ce ke ƙara alamar kira, sai da ta katse wani kiran ya shigo, sannan ya fara laluben wayar. A cikin magagin bacci ya ɗauka wayar ya kara a kunne, amma bai yi magana ba. Ji yayi an ce, "I'm waiting for you." Jin muryar ya tabbatar mai da Ahmad ne, abokin shi. Da ƙyar ya furta, "Okay." Blanket ɗin ya yaye ya sauko da ƙafarsa ƙasa wacce take fara tas. A zuciyata na ce, wannan ko fura aka dama min ai na sha. Miƙewa yayi, a nan ne na ga siffar kyan shi wanda 'yan mata ke rububi. Fari ne tas, kai ka ce Balarabe ne. A fuskar shi kuwa yana da idanu daidai, yana da dogon hanci, sai ɗan ƙaramin bakinsa mai ɗauke da pink lips. Sumar kanshi baƙa ce wuluk yayin da take ta sheƙi. A taƙaice dai wannan gayen shi ake kira da handsome guy, wanda duk macen da ta gan shi sai ta ƙyasa. Toilet ya shiga ya sakarwa kanshi ruwa, inda ya sauke ajiyar zuciya. Ya kai kusan minti 30 yana wankan, sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa yana tsane gashinsa. A gaban mirror ya tsaya, kana ya ɗauki lotion mai ƙamshi ya fara gogawa a hankali, sai da ya gama shafawa sannan ya gyara sumar kansa ya shafa mata mai, sai sheƙi take gwanin ban sha'awa. Wardrobe ya nufa ya fito da kaya, ƙananun kaya ya ɗauko, light blue ɗin t-shirt da dark blue ɗin trouser. A tsanake ya gama shiryawa, ya ɗau agogon shi ya manna a tsintsiyar hannun shi, kana ya ɗau key ɗin mota da wayar shi ya fita. A hankali yake takawa falon. Ni kam sai a nan na ga haɗuwar falon, ya haɗu, komai na more rayuwa akwai shi. In baka ji tsoron Allah ba, ibada ma da ƙyar zaka yi. Ƙarasowa falon yayi, ya nemi ɗaya daga cikin kujerun alfarma na falon ya zauna. Ahmad ne ya kalle shi ya ce, "Amma baka da mutunci wallahi, awa na ɗaya ina jiran ka, ka zo ka samu gu ka zauna bayan ka san ba zama na zo yi ba." Bai kalle shi ba kuma bai bashi amsa ba, idanun shi na kan wayan shi. Ahmad ɗin ne ya ce, "Please Ammar, tashi mu tafi." Sai lokacin yayi magana ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Wai ka gaji ne?" Yanda yayi maganar, in ka kalle shi zaka rantse ka ce ba shi yayi ba. Ahmad ne ya ce, "Ka tashi mu tafi, ina son na shiga school da wuri mu gama shirye-shiryen graduation ɗin nan. Allah na matsu na koma Nigeria." Kallon shi ya ce, "Okay, mu je." Fita suka yi harabar gidan suka shiga motar Ammar suka wuce school. A ɓangaren Zuhura kuwa, bayan sun taso daga Islamiyya ta shigo cikin gidan. A zaune ta tadda Inna akan tabarma.
Sai ɗan autanta a kan cinyarta Halifa, sai Amira da ke gefenta tana wasa. Tana shigowa hijabi kawai ta cire ta faɗa ɗakin girki saboda yunwar da take ji. Ko abincin ma bata gani ba. Ta ce, "Ina abinci na, Inna?" Inna ta ce mata, "Gashi nan a rufe." Ɗaukowa ta yi ta fito waje, ta nemi gefen taburma ta zauna, ta buɗe abincin ta fara ci. Shinkafa ce fara da mai da yaji. Tana ci tana yi wa Inna hira. Can ta ji ta tauna tsakuwa. Furzar da na bakinta ta yi ta ce, "Kai Inna, duk tsintar da muka yi wa shinkafar nan har yanzu tsakuwar na nan." Inna ta ce, "Eh, ai dai mun rage." "Inna, don Allah ka ƙara siyo mana wannan shinkafar. Allah idan na tauna tsakuwar nan ji nake kamar haƙorina ya cire." Inna ta yi dariya ta ce, "Ya za ki yi? In babanki ya dawo sai ki je ki faɗa mai, ki ce ya daina siyo muku mai tsakuwa." "Yauwa Inna, a Islamiyya an ce mu kawo kuɗin wata. Inna, kin san wata na 3 ban biya ba." Inna ce ta ce, "To ki bari babanku ya dawo sai ki je ki faɗa mai, ko na wata ɗaya ya baki ki kai." "Tom, wallahi Inna har kunya nake ji a zo karɓar kuɗin wata ban kawo ba." Inna ce ta ce, "Ki yi ki ci ki tashi, magariba ta kawo kai." Amsawa ta yi da to. Tafiya suke ba wanda ya ce ƙala. Sai can Ahmad ya ce, "Wai abokina, ya maganar na yarinyar kuwa?" "Wacce fa?" Ya faɗa a taƙaice. "Patricia mana." Ahmad ya faɗa yana kallon shi. Ya ce, "To menene haɗina da ita?" Ahmad ne ya ce, "Soyayya mana." "Soyayya kuma?" "Yes, ko ba haka ba ne?" Shiru ya mai dan ya san so yake kawai ya taɓo shi, dan ya san baya son zancen mata. Ahmad ne ya ce, "Ka san har gurina ta zo wai na taimaka mata na shawo kanka ka karɓi soyayyarta? To wai kai me yasa ba za ka karɓi soyayyarta ne ba?" Ya ce, "Sabida bani da time ɗin wata soyayya yanzu, ko ma zan yi ba zan yi da Baturiya ba." "Saboda me?" Ahmad ya faɗa. Ya ce, "Saboda bana ra'ayi, amma fa tana son ka sosai, don har ta fi Sabrin son ka fa." Ya ce, "Ka ga a bar maganar nan, mu yi shiru, bana son surutu sosai, ka gane?" Shiru Ahmad ya yi ya ɗau wayarsa yana dannawa. Wata farar mata ce zaune a ɗaya daga cikin kujerun alfarmar da ke falon. Fara ce tas kamar ka taɓa ta jini ya fito. Tana da jiki irin na hajiyoyin nan. Kana ganin ta ka san kuɗi ya zauna. Ko daga yanayin falon ma ka san akwai naira. Wayarta ta ɗauka da take gefenta, contact ta shiga ta danna kira. My son na gani a rubuce a jikin screen ɗin wayar. Bugu biyu ya ɗauka daga ɗaya ɓangaren. Na ji an ce, "Hello mami." Ansawa ta yi da "My son, yaya kake?" "Mami, kin manta da ni. Mami, kin manta da ni ko?" "Haba my son, ta ya za a yi na manta da kai? Ka san harkokin business ɗina sai a hankali. Jiya jiya na dawo daga Dubai." "Allah mami, na matsu na dawo gida. Na gaji da nan ƙasar." Mami ce ta ce, "Ai ka kusa, saura wata ɗaya. Ina Ahmad ne? Kin gan shi can a gefe na." Ahmad ne ya ce, "Ka ce ina gaishe da ita. Mami ya ce yana gaishe ki." Ta ce, "To, ina amsawa." Ammar ne ya ce, "Ina su Jawad da Musin da Nadra?" Mami ce ta ce, "Duk suna nan lafiya. Mami, ki gaishe min da su sosai da kowa na gidan." "To insha Allahu za su je." Daga haka suka yi sallama. Mami ta kashe wayar tana ajiye ta kan center table. Muhsin da Nadra ne suka shigo. Nadra ta je ta rungume Mami tana cewa, "Mami, na yi missing ɗinki." Mami ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinki. Yanzu Yaya Ammar ya kirawo ya ce yana gaishe ku." Muhsin ne ya ce, "Mami, don Allah ki kira min shi mu gaisa." Nadra ce ta ce, "Mami, Yaya Ammar ya ce zai taho min da ‘yar tsana mai gashi da yawa." Mami ta yi dariya ta ce, "Ina Jawad ɗin, ko ba shi ya ɗauko ku ba? Na san dai na aika Bala direba." Muhsin ne ya ce, "Shi ya ɗauko mu. Mami ya ce zai je wani guri ya dawo ne." Mami ta ce, "Ok, ku je ku cire uniform ku je gurin Iya Lami ta haɗa muku lunch." Amsawa suka yi da to suka wuce. Ita ma Mami bedroom ɗinta ta nufa don ta kwanta. Bayan ya gama wayar ya kalli Ahmad ya ce, "Wai haushi na kake ji ne, Ahmad?" Ya kalle shi ya ce, "Haushin me kuma, Ammar?" Ok. Yayin da yake shigar da motar shi cikin harabar makarantar, kana ganin makarantar ka san sai ɗan wane da wane. Parking space ya nufa ya faka motar suka fita. Kai tsaye aji suka nufa, duk inda suka gifta sai an kalle su.
Musamman Ammar. Can na ji wata Black American tana faɗin, "Gaskiya guy ɗin nan yayi fa, anya ba zan gwada cewa ina son sa ba." Wata ce daga gefenta ta ce, "Kar ma ki soma, don ba zai taɓa yadda ba. Ai ko kallonta ma ba zai yi ba." Wata ta faɗa. Da Turanci suke ta magana. Ammar na shiga class ya zauna, Ahmad ma zama ya yi. Sun ɗan jima a school ɗin, daga bisani suka koma gida bayan sun gama shirye-shiryensu. Yana komawa gida bedroom ya nufa, kayan jikin shi ya rage, ya faɗa toilet ya sakar wa kanshi ruwa. Sai da ya gama wankansa tsaf sannan ya ɗau lotion mai ƙamshi ya shafa, ya feshe jikinsa da turaren shi mai rikita lissafi, sannan ya sa kayan bacci ya faɗa gadon shi. Ƙarar wayar shi ce ta karaɗe bedroom ɗin, Patricia ce ke yawo a kan screen ɗin wayar. Sai da aka kira sau uku bai ɗauka ba, still ba a yi zuciya ba aka sake kira. Sai da ta kusa yankewa ya ɗauka ya kara a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren na ji muryar mace da ke magana da Turanci, inda take faɗin, "Ga ni na zo gidanka, ka fito mu gaisa." What? Me ya kawo ki gidana? Ban ce ki fita sabgata ba? Why? Haba Ammar. To menene dan na zo gidanka? Kawai ina son ganin ka ne, shi yasa. Ka san na daɗe ban ganka ba, kwana 5 fa. Wani tsaki ya ja yana faɗin, "Sai ki ta zama, dan ni ba zan fito ba. Kya gaji ki tafi." To ai ba matsala, sai na shigo ɗakin. Tana faɗin haka ta katse wayar. Bin screen ɗin wayar yayi da kallo, yana faɗin, "Yarinyar nan fa bata da hankali." Handle ɗin ƙofar da aka murɗa ya sa shi juyowa yana kallon ta. Sanye take da doguwar riga iya gwiwa, fara ce tas irin farin nan na Turawa. Gashinta har gadon baya. Da sauri ya miƙe yana kallon ta. "Wow, baby na, kana da kyau sosai fa." Saurin ɗaga mata hannu yayi yana faɗin, "Wai ke baki da hankali ne? Zaki shigo min har ɗaki na?" Matsowa ta yi dab da shi, numfashinsu na dukan na juna. Hannunta ta sa gefen kuncinsa tana faɗin, "Baby, kana da kyau sosai. Ka ɗan bani lokaci ko kaɗan ne in kasance da kai, zan saka ka nishaɗi sosai." Ganin inda ta dosa ya sa shi ture ta yana faɗin, "Fitar min daga ɗaki." Ka tsaya ka ji mana. Na ce ki fitar min daga ɗaki. Ganin bata da niyyar fita ya sa shi kama hannunta ya ja ta har bakin ƙofa, ya hankaɗa ta ya rufe ƙofar. Wasu hawaye ne suka zuba daga cikin idanunta. Jakar da ta ɗauka ta fice tana kuka. Yana rufe ƙofar ya koma kan gadon shi ya kwanta, ya rufe idanun shi. Gaba ɗaya ta sa shi a wani yanayi na daban. Buɗe idanun shi yayi ya ɗau waya yayi dialing number Ahmad. Sai ta kusan katsewa ya ɗauka yana faɗin, "Abokina, ya aka yi ne?" Yana magana yana fitar da wani nishi. Kwance yake rigingine sai wata budurwa da ke ƙasan shi. Yana fitar da wani nishi yana ƙara tura kanta. Ammar ne ya ce, "Ahmad, kana ji na kuwa? Magana za mu da kai akan waccan banzan yarinyar." Ahmad ne ya ce, "Abokina, mu bari sai gobe, ina duty ne, shi yasa bana cikin hayyacina." Ahmad, wai ba za ka daina wannan iskancin naka ba ko? Ƙit ya ji an kashe wayar. Allah ya shirye ka Ahmad. Ni ma amin na ce. Toilet ya koma ya yi wanka saboda Patricia gaba ɗaya ta sa shi wani yanayi. Amma mutum ne mai ƙarfin sha'awa, ko yaya mace ta raɓe shi yana iya fita hayyacin shi, shi yasa baya kula mata saboda gujewa saɓon Allah. Lokaci da dama zuciyar shi na raya mai ya biya wa kanshi buƙata, saboda yana da kuɗin da zai iya neman mata 10 a rana ɗaya, kuma yana da surar da zai ja hankalin kowace irin mace. Ahmad ya sha faɗa mai kawai ya fara harkar nan da yake ta neman mata, amma sai dai ya ce mai mata ba sa gabansa. Da haka ya kammala shirin baccinsa, ya hau gado ya ja blanket ya rufe idon shi. Kowane ɓangare na zuciyar shi da abin da yake saƙa mai, da haka har bacci ya ɗauke shi. Baba, sannu da zuwa. Yayin da ya ƙaraso cikin gida, "Yauwa Zuhura." Inna ce ta ce, "Barka da dawowa Malam." Ansawa yayi yana zama kan taburma da ke gefe ɗaya. Inna ce ta kawo mai ruwa ta ajiye mai da abinci. Malam Haruna ya ce, "Zuhura, ya makarantar?" Ansawa ta yi da lafiya lau baba. Masha Allah, haka ake so. Baba, Zuhura ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. Ina jinki Zuhura, menene? Dama kuɗin makaranta ne ban biya ba har na wata 3. Shiru yayi sannan ya ce, "Tom, ki bari ƙarshen wata in an bani albashi sai na baki ki kai musu ko?" Ta ce tom. To ya boko, kina zuwa ko? Eh ta ce